Labaran Hausa daga Jamhuriyar Nijar. Har yanzu rikici na shirin ɓallewa a kan kamfanin nan na Uranium wanda ƙasar Rasha take haƙa a ƙasar Jamhuriyar Nijar. Har yanzu dai shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar Abdurrahman Tchiani na ƙara yin taka tsantsan wajen yadda rigimar za ta lafa, amma abin dai ya ci tura. Idan ya kasance kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, ya kamata ka ji ƙarshen wannan bidiyo domin ka ga irin rikicin da ke shirin ɓallewa a ƙasar Rasha. To masu sauraro, a yanzu haka dai idan ya kasance shi ne zuwanka wannan tasha tamu ta farko, sai ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun dukkan sabbin shirye-shiryenmu da ke sashin ƙasar Nijar. A yanzu haka dai sai ku gyara zama domin ku ji irin batutuwan da ake tattaunawa akan wannan kamfani na Rasha na Uranium.
Washe matance to muna nan ga jiran Litinin ta yi magani. Yan uwa, yau ranar Asabar 21 ga watan Fabrairu, kamfanin Orano na ƙasar Faransa ya bayyana buƙatar tattaunawa da hukumomin ƙasar Nijar kan ayyukan haƙar sinadarin uranium da aka ƙwace daga hannunsa. To ba kun ce ku wasu ba ne ba, lokacin da aka yi juyin mulki kuka san wa'annan da suka zo ƙwace wannan za a yi magana a kai, kuka je kuka yi kuka tai kun yi hushi. Kuma yanzu kun ji an ƙwace, kuka zo kuka yi ta munafuci, kuna sa ana kawo mana hari, kuna wani wani, kun bi ta kasan, kun bi ta sama, kun bi ta kulori, kun ga ba yiwuwa. Rasu Abdurrahman Sani, Ubangiji Allah ya ba ku ikon ƙara kwato mana darajar mu a idan mutane. In tattaunawa tana da alkhairi, in kuka yi ba laifi ba ne, domin sulhu akwai alkhairi a ciki, amma ba mu buƙatar sulhu a ciki. Mu wallahi da za ku biya ta mu Abdurrahman Sani, karahuna ne da motar riƙa suka zo suka kakkafa ana. Allah ya ba ku abu mai daraja a ƙasa, me zai hana a ta yi? Kamfanin nan akwai wanda zai zo ya girka shi a cikin wata 2. Kayayyakin aikin da duk suka kafa a nan a cire su, zo su a tura musu kayan su, karahunan su. A kira Rasha ta zo ta yi, ko da ya kira Rasha munafuka ce ta tare da su take. A kira Pakistan. Pakistan a wata 2 za ta iya zuwa ta kawo kamfanin Orano ta yi ta hako shi ana tace shi. Akwai India, akwai ƙasashe su Iran, ko ina akwai su. Amma sun so yanzu dan sun san akwai motar kansa a wannan da suka ji an ce an ƙwace, yau da an ce an bar aiki da su ne mun zo mun kafa namu. Duk wannan abin da ba ta kai ta kawo ba. Muna muku fatan alkhairi, Ubangiji Allah ƙara ɗaukaka musulunci da musulmai, Allah ya ba ku ƙara ikon ɓanɓaro darajar 'yan Nijar, ko yanzu sun san ina ce Nijar. Muna muku fatan alkhairi ba mutane.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, ina da fatan kowa lafiya, masha Allah. Ina muku fatan alkhairi kuma ke kyau kaina. To aka wasu wannan bidiyo ina son ka saurare shi a ƙarshe idan da dama. Kuma ina son kai like shi tura musu sai sako ne muke son mu tura zuwa ga shugabannin masu ɗaukaka. So akwai aka ce inda an ce gyara za a yi, to da ƙasa ake koma. Dole shi an koma da ƙasa inda komai ke fara, shi ne karatu. Yadda muke karatu mu a Nijar, wallahi idan aka samu wuce, za mu ci wurin shi. Wallahi bayan mu ba za ta ci gaba. Wallahi saboda duk wata ƙasar ta ci gaba, duk wata ƙasar ta ci gaba, ba ta dogara da yaran wata ba. Yaran ƙasar na ƙasar ne ake doka ana karatu da shi. Kuma langue les plus populaires. Yau Chine da suka ci gaba, nan da aka duba cikin Chine, wajen langue gare su wanda ba su ma lissawa, da shi ne suke karatu, da su ne suke koyo. Yau Rasha ta ci gaba. Rashanci sunan yaren su ne a Rus, shi ne ake ɗauka, saboda akwai langue da dama. To shi aka ya ɗauki yaran da ya zama to kowa ya shi aka ake da shi. Yau Amerika da kunga Amerika, Amerikanci ba karatu su ba ne suke yi. Yaran su ne wanda yawa a cikin Italy wajen ƙasa 50 da wani abu. Shi ne aka ɗauka aka mai su a ganga. Yau Faransai ga da wajen muna sun ga kawo muna yi, to nan ne matsalar mu take fara. Dan Nijar shi ya shekara 13 shi na karatu. Ba da rubutu ba, shekara 13 shi na karatu. Kuma ba dan komai na shi koyo, yare ne shi koyo. Yare gashi Faransai na wata ƙasa kawai. Da aka ce shi tsara baki kuma shekara 13. Ko buta ta.
Ya gyara ta. Ga ta dai buta ta wallahi ko ita ɓace wata ya gyara. Ashe sa ku gama me da kuke ganin mu muna karatu, amma tsohin mu na gida ya mu hankali. Daga nan ne matsalar ta fara. Tsohin mu ba su yi karatu na zamani ba, sun wasu ma ba su yi nisa cikin wancan Alƙur'ani ba, amma shi su yi mu hankali, shi dai mu gwada musu da cewa su kauya ne, saboda ba a gina karatun ta yadda ma dan boko shi abin. Kuma ko ku bibiya wani abu, idan kuka ga dan boko ya sha boko sallah bai karatu ba, to dan boko nan ya shi wuya shi ga mumayya shi wannan sirri. To kuma karatu Muhammadiya da bace karatu suna tara. Idan kana son ka ga dan boko da ka ganin ka ga ba kauye, to ne fasara Alqur'ani. Wallahi idan kai fasara Alqur'ani ko kana yin ta akai akai, wallahi in ka dibi dan boko sallah dibin ba kauye ne da kai shi, saboda Alqur'ani ya tara duniya da lahira. To dole kuma cikin karatu ga shi namu duk wani yare na a ce shekara 13.